Wani rahoto da jaridar L'Eclosion ta sanar da shi, miliyan 3,000 sun ɓata a lokacin da Hamma Zada yake riƙe da shugabancin kamfanin Sopamin. Dan uwa, kancin mu shiga cikin bidiyo gadan-gadan, idan za ku ce ta farko a cikin wannan tasha ta Suleiman Desan Vincent, sai kai ƙoƙari ka danna mana kalmar abonné. Daga mun ɗora sabon bidiyo ingantacce, zai zo maka ta hanya mai sauƙi. Sannan ka ƙara daurewa ka danna mana kalmar like domin bidiyo ya ƙara isa wurin yan uwa. Mun gode, mu shiga cikin bidiyo.
Jaridar L'Eclosion ta ce miliyan 3,000 na sefa sun ɓace daga gadar Pont Kennedy zuwa titin Maurice de Lens a zamanin da Hamma Zada ke shugabancin kamfanin Sopamin, wanda ke riƙe da muƙamin ministan watsa labarai a yau. Aiki ya sami shugaba Bazoum, shi da ya sha alwashin hukunta dukkan waɗanda aka kama da satar dukiyar ƙasa ko wata ɓarna mai kama da haka. Da yake rantsuwar kama aiki, shugaban ƙasa ya ce duk wanda ya yi taɓargaza, jam'iyyarsa ko danginsa da dai sauransu, ba za su kuɓutar da shi daga hannun hukuma ba. Jaridar ta ce abin mamaki ne yadda Hamma Zada ya yi ta rarraba ƙananan bankuna kuɗaɗen jama'a bayan da aka naɗa shi shugaban kamfanin Sopamin a shekarar 2013, wato a washe garin tawayen da suka yi wa jam'iyyar MNSD don mara wa PNDS Tarayya baya. A wancan lokaci ya bayar da waɗannan kuɗaɗe don neman riba, wato kuɗi su haifi kuɗi, DAT a turance, abinda a yau ya haddasa rikici a tsakanin kamfanin Sopamin da bankin talakawa, wato Tanadi.
Sai mun ji ra'ayoyinku a cikin comment. Wannan tasha ta Suleiman Desan Vincent tana ƙoƙarin kawo muku labarai ingantattu. Idan za ku kace ta farko a cikin wannan tasha ta Suleiman Desan Vincent, sai kai ƙoƙari ka danna mana kalmar abonné. Daga mun ɗora sabon bidiyo ingantacce, zai zo maka ta hanya mai sauƙi. Sannan ka ƙara daurewa ka danna mana kalmar like domin bidiyo ya ƙara isa wurin yan uwa. Wannan tasha ta Suleiman Desan Vincent tana gaida ku, sai mun haɗu a labarai na gaba da yarda Allah.